Rahotanni sun nuna cewa Issa Tchiroma Bakary ya tsallaka kogin Benue daga Garwa zuwa Yolan jihar Adamawa domin samun mafaka irin ta siyasa, inda a yanzu yake ƙarƙashin kulawar tsaro na hukumomin Najeriya. Sai dai gwamnatin ƙasar Kamaru na yi wa Najeriya matsin lamba na ta miƙa shi gare ta saboda ikirarin da yake na lashe zaɓen ƙasar da kuma yadda yake tunzura mutane su bijirewa gwamnati. Amma ya zuwa wannan lokaci babu wani ƙoƙari da gwamnatin Najeriya ke yi na miƙa shi ga hukumomin ƙasar ta Kamaru. Wannan mataki na Najeriya ya nuna cewa Najeriya ba ta amince da buƙatar gwamnatin Kamaru ba, duk da matsin lamba daga Yawunde. Masana tsaro da 'yan siyasa sun bayyana cewa matakin Najeriya na ƙin mayar da shi na iya zama alamar tsayawa akan kare haƙƙin ɗan adam, amma yana iya jawo ɗan tazara da dangantaka tsakanin Najeriya da Kamaru. Dr. Adamu Babikwai wani mai fashin baƙi ne kan harkokin diflomasiyya, ga fashin baƙin da ya yi akan wannan lamari.
Ba ni da tabbacin cewa shi wannan da ake magana Issa Tchiroma yana Najeriya ko ya rubuta an bashi ko kuma ya shigo Najeriya da amincewar hukumar Najeriya kuma ta bashi mafaka. Amma dai bisa ga doka a ƙasarsa ta asali ba ta da haƙƙi a kan lalle-lalle Najeriya ta miƙa shi gare ta, saboda Najeriya ƙasa ce mai 'yanci. Issa Tchiroma ya tsaya zaɓe kuma ya yi iƙirarin cewa shi ya ci zaɓe, wanda kuma hakan ya saɓa da ƙa'idar ƙasansu saboda akwai hukuma ta musamman wacce take sanar da zaɓe. To wannan da ya yi su a ƙasarsu ya saɓa doka, ba haka ya kamata ba saboda shi ba hukumar zaɓe ba ne. Wanda kuma har a yau mun sani akwai tashe-tashen hankulan da ake yi a maƙwabciyar ƙasarmu ita Kamaru, wanda yake dama ko mu ce ƙurar bata lafa wanda zai iya komawa ba tare da an ci mutuncinsa ba, ba tare da an taɓa lafiyarsa ba ko ma salwantar da rayuwarsa. To bisa ga wannan, Najeriya tana da hakki, tana da iko, tana da dama wanda za ta ajiye shi matuƙar ya nemi hakan.
A Kamaru dai gwamnatin shugaba Paul Biya ta ci gaba da fuskantar suka kan yadda aka gudanar da zaɓen, inda 'yan adawa ke zargin maguɗi. Tserewar Issa Tchiroma Bakary zuwa Najeriya ta ƙara tayar da hankali, musamman ga magoya bayansa da ake zargin ana tsananta musu a gida. Ƙarshen rahoton kenan, Idris M. Idris Damaturu, FBM Hausa International.